Ango, waya ina ka tsaya?
Ni kuma matsala ta da ke. Kina da saurin ƙaguwa wallahi.
Ai dole.
Mai magana ita ne kawai za ta turo ma account. Kin san masu gidan rana.
Mu namu kuɗin yana inuwa. AC yana bugun shi.
Gaskiya ne.
Ina na gan shi, Saminu ango, ango ba mota.
Ke ko?
Ah,
Ke ko?
Dan na haƙura?
Tafi.
Haba ango, a koda wani lokaci buƙatar ka ita ce buƙata, an faɗa maka ban da buƙata ne. Kwanan nan na sai maka mota, ka je ka siyar da ita, ka ce tana baka matsala, ko shawara da ni baka yi ba.
Gaskiya ne. Ni kaina kafin in zo miki da wannan buƙatar sai da na yi tunanin haka. Amma da na duba hannun haguna na duba damana na fahimci cewa dole sai na gaya miki wannan buƙatar. Ina son ki ɗan kwantar da hankalin ki ki saurare ni. Sau tari mutane sukan duba muhimmancin hannun dama ba tare da la'akari da cewa hannun hagu yana taka muhimmiyar rawa wajen tsaftace hannun dama ba. A ganin ki menene hikimar da mutum zai ce bai ga amfanin hannunsa na hagu ba tunda yana da dama? Menene hikimar haka?
Ban gane me kake faɗa.
To ni ne hannun hagunki, ke kuma ke ce hannun dama na. Ba za ki taɓa iya yin rayuwa ba tare da ni ba, kamar yadda ni ma ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba.
Kai, kai, a gaskiya na gaji, ni kana ƙure min gudu.
To yanzu ya zancen motar?
Ya zama dole in kyautata ma hannun haguna.
Me zan gani?
Me idon ke gane miki?
Oh,
Dama na gaya miki in dai wannan ci za ta zo kuma ta ringa zuwa kenan.
Ango ka ji tsoron Allah.
Aha. Wannan? Ai sai ta ma ƙara zuwa.
Wato dai ya zama dole dole sai gyaɗa ta mai.
In ta ji ko ta sha matsa.
A a a.
Mu tafi mu je mu ji daɗin mu.
Damu da ke, sai ki damu da ni, karkiya da ni. So ne magani. Tsakar dare.
Ya tabbata.
Yanzu ango, wani irin ƙarfin gwiwa ne akan wannan kasuwancin da har zaka zuba kuɗi irin wannan?
Na daɗe ina haɗa wannan harƙallar. Kuɗina ne ba su kai yawan da ake buƙata ba, shi yasa.
To yanzu ya za ka yi?
Shi yasa na zo gare ki don mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu cimma burin mu na wannan kasuwancin. Ah, kuɗin dama dala miliyan 2 ne.
What? Dala miliyan 2? Ita gaskiya ba zan yi wannan gangancin ba.
Cool down, Zainab. Ba ki gani ba da za a samu ba ne? Dama hikima ta ne ita ce. Saboda ni ba zan iya ba, na ce bari in nemo wanda zai iya mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu cimma burin na wannan business ɗin.
To me yasa sai ni kuma?
Kin ga abin da yasa na zaɓe ki shine kin ga irin ɗawainiyar da kika ringa min da irin taimako na da kika yi min. A ce business ya zo irin wannan in tsallake kowa in kasa zuwa gurin ki, ai ban yi adalci ba.
Da gaskiya kake?
Ina jin baki duba takardun daga farko har ƙarshe ba.
Shikenan, na amince. Amma je kar a samu matsala saboda kaga waɗannan kuɗin da yawa ne kuma yana buƙatar kulawa.
Ai ba za a samu matsala ba, shi yasa ma na zaɓi cewa ni zan tafi China da kaina in je in taho da kayan. Tunda Allah ya sa ina da custom da na sani a Farm Center da Beirut da kuma ragowar manyan kasuwanni.
Da kuɗa.
Ai, su ne.
Za ka iya ƙirgawa domin ka tabbatar.
Ko ɗaya, ai tsakanin da ke akwai abinci. Ba sai na ƙirga ba, kawai dai kamata mu yi addu'a Allah ya tabbatar mana da kammala wannan harkar.
Amin. Yanzu ka ƙarfafa min gwiwa haka.
To.
Yanzu kuma sai yaushe?
Eh, ina tunanin insha Allah nan da sati 2.
Allah ya kai mu. Amma fa ka kula da kanka.
Kar ki damu. Daga nan sai China. Cillar ba. Idan na cillar da shi zai zama matsala. Idan kuma na aje shi ke zai zama matsala.
A'a, in wani kuma ya ɗauka ya saka a wayarsa fa.
Za mu samu ne?
Ka san ni ba na gajiya da ganin su.
Kin ga da Allah ki rufe. Ki rufe. Yes, come in.
Ya dai lafiya?
Wallahi tunanin kuɗin da nake tunanin jakan da nake. Kin ga ɗauko min ita.
Wannan kuɗin fa yana nan babu inda zai gudu. Daga ni sai kai a ɗakin.
Kin ga ki ɗauko min jakan nan kawai, ina son dinga jin ɗimbin kuɗin nan a jiki.
Ah, ni ya kamata yi wannan abun ba kai ba.
Ni ya kamata.
Sanka ne ya biya biya mamayan ruhi, ni sanka ne Kamshinka ne ya biya biya bibbinin fashi, kamshinka ne ya biya biya bibbinin fashi, ya ka mai sona habibi, sahibar raina habibi, ni dare rana habibi, kai nake ƙauna. Ka gani, na gani, sun gani so ne, ka yi mun, na yi ma ra'ayin so ne. Ka sani, na sani, an sani so ne, ka faɗi, na faɗi, an faɗi so ne. Na baka so, raina da zuciyata, san ka yara tsakalbi, mai sona, mai sona, ya ka mai sona habibi, ya ka mai sona habibi, ya ka mai sona habibi, ya ka mai sona habibi. Na ga ka faɗa tunani, ko da laifi ne gare ni, dubbatin da na yo kaje ni, inda amsa sai ka bani. Zan yi kuka in ka bar ni, murmushi kyauta ka bani. Zani je gaba ɗan biyo ni, zan yi ma sauran bayani, don magauta kar su ji ni, zuciyarsu tana da muni. La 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 la, ya ka mai sona habibi, ya ka mai sona habibi, ya ka mai sona habibi, ya ka mai sona habibi. Habibi, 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 habibi. Ni kake ra'ayi habibi, ko kake shayi habibi, daina juyayi habibi, bani sauyi habibi, san ka ba juyi habibi, kai na ba matsayi habibi, so akwai nauyi habibi, so da baibai habibi, haka so yanayi habibi, zo mu sha shayi habibi, mai rawa juyi habibi, kai nake yayi habibi. San ka ne ya biya biya mamayan ruhi, ni san ka ne ya biya biya mamayan ruhi, kamshin ka ne ya biya biya bibbinin fashi, kamshin ka ne ya biya biya bibbinin fashi, ya ka mai sona habibi, sahibar raina habibi, ni dare rana habibi, kai nake ƙauna habibi.
Wallahi na janye mummunan nufi na akan ka. Kaga ba komai a hannuna, ɗan buɗe mu. Ango na. Na shiga uku. Idan ka mutu na cikin tashin hankali. Ango.
Za a kashe. Zai ci kawo ta. Ta wani likita. Ya wata. Yawa. Ba mai ya ta bakwai. Ya sauri. Ya su kashe ni.
Baiwar Allah, baiwar Allah. Baiwar Allah. Lafiya ya ina miki magana kuma baki kula ni ba. Da Allah daga wani ɗaki kike? Dan idan mutum biyu ne a cikin ɗaki, so sai mun tabbatar da cewa za ta fita, so ba a gaya mun ko wata za ta fita ba.
Ah, ban gane ba. Izinin fitan ma sai an gaya muku?
Ƙwarai, haka dokan nan yake idan mutum ya shigo, in mutum biyu suna ɗaki idan ɗaya zai fita sai sun sanar mana da cewa za ta fita. So, za ki iya gaya min room number ɗaki?
Gaskiya ni ban san daga ina nake ba. Na manta.
Kin manta? Ok, bari in haɗa ki da securities ki je ki directing ɗinsu.
Security! Security!
Baiwar Allah nan ce, ta fito daga ɗakin da take wata manta room number. So ta je ta nuna muku inda yake, ku tabbatar da tafiyarta.
Ke daga wani ɗakin kike?
To amma ai ya kamata ka bayar mu mota saboda gudun matsala.
To idan barin shi a hannuna zai iya zai mana matsala. Ina tunanin barin shi a hannunki zai iya zai mana ni ta matsala ko?
Ta ina ta biyo?
Ta nan ta fito.
Mu je ɗaki. Mu je mana ya sauri. Mu je.
In kasa gane ɗakin da ya fito kuma?
Na angon yake ne? Ko ya mutu ne, yana ina?
Wai me ke faruwa ne a gurin nan? Eh?
Oho, tare muka shigo ai, kuma na ce mishi ni zan fita, ni ban san inda yake ba, ban san ina ya je ba.
Tare kuka shigo. Muka gan ku. Ba zai taɓa yiwuwa ki fito ba tare da shi ba kuma ya kasance wai mun ƙyale ki kin tafi. Ba zai yiwu ba. Dole ne ki nuna mana inda yake. Mu daddaka iyaka bayan ku biyu kuka shigo.
Yanzu dai bari ga wani nan.
A kulle yake.
Bari in sha'awa. Dama ya faɗa min cewa ya kusa mutuwa.
Eh?
Ki faɗa mana me kika yi masa.
Ba abin da na yi mishi.
Ƙarya kike yi. Idan ba kin masa wani abu ba, ya za a iya nuna ki? Ki faɗa mana gaskiya, ke kika kashe shi.
Ni dai na san ba abin da na yi.
Malama Zinatu kenan. Ai ni na ga idan za a tambayi wani a nan wajen, babu wanda zai wuce ki.
Wallahi Nasir.
Wallahi Nasir ne. Wallahi Nasir ne. Ai ita na da abun faɗan ko ya tana da shi, to ina ga kaɗan ne, amma na san ke dole ki ba za ki rasa shi ba. Na daina farautar ki. Allah ya bani sa'a ba. Sai ga shi wannan lokacin kuma Allah ya ba wa kare sa'a.
Ni zan iya tafiya.
Na za ki je? Just stay where you are. Go back!
Wallahi Nasir, al'amarin ne yana da wuyar sha'ani.
Da na mallaka. Allah ya ba mu tare.
Amin.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. A'a, Hajiya sanda zuwa.
Na yawwa.
Ina yini? Awon lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Ga guri ki zo na.
To kuna nan kalau?
Lafiya ƙalau.
Madalla, sannu ko?
Sanda zuwa.
Yawwa.
Bari sanan masa kin iso.
To yana ciki kenan.
Eh.
Ah, na'am.
Hajiya.
Yawwa. Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya gida.
Lafiya kalau.
Sannu.
Madalla. Ai Zinatu yarinyar kirki ce. Akwai ladabi da biyayya. Ga ta da hankali yarinyar nan.
Ai wato Hajiya, da a ce zaki sati ɗaya a gidan nan, da 'yar aljanna zaki ce mata.
Allah, Allah sarki. Allah sarki, kai abin yayi kyau wallahi, na ji daɗin haka. Sai dai abu ɗaya ne kawai da yake damuna dai da ba haihuwa take ba. Amma dai ba komai. In Allah ya yarda ana ta addu'a za a samu.
Amin, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, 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 amin. Yawwa, dama abin da yake tafe da ni. Ina so in gaya maka ne akwai wani yaro ɗan maƙotanmu. Yaron nan maraya ne kamar ka. Kuma yaron nan mutumin yaron kirki ne da su da iyayen shi. Kuma uwar ba ta da lafiya. Na ce to kuma yana da ƙoƙari yaron ga hankali. Sai na ce to me zai hana ka san sama masa ɗan wani abu wajen aikinka, ɗan samu inda za a ɗan sa shi da ya samu shi ma maimakon zaman haka ko?
To ai ni Hajiya da kin gaya min cewa wannan ne ma? Ai da baki zo da kanki ba, da turo shi ma kawai zaki.
A gara dai da na zo da kaina ya fi dai a ce na turo shi, kaga in na tashi ba sai in turo shi kuma ya zo shi kaɗai ba?
Ba damuwa insha Allah.
To shi kenan, to Allah ya maka albarka, Allah sa a gama lafiya.
Hai, san da ƙoƙari.
Na gode. Da gudunmawarka, da albarkar da kake samun. Haƙƙina ne in maka biyayya, saboda ka san aljannata tana ƙarƙashin ƙafarka.
Haka ne. Dole in riƙa yi miki addu'a koyaushe saboda kina daga cikin irin matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mutum ya samu to ya samu ingantacciyar rayuwa a duniya. Kuma idan aljanna ki a tafin kafata take, don Allah ya da kamar kin samu kin gama ne.
Na damu da ke, sai ki damu da ni, karkiya da ni. So ne magani.
Abdul. Ya ka tsaya nan, me yasa baka shigo ba?
Ai abin da ya sa na tsaya nan wajen, saboda na san idan na shiga cikin gidan nan wani ɓata lokacin za mu ƙara yi, shi sa na tsaya nan.
Ai da ma shigarka ta ganin dama ce.
Habba wane ni matar yaya?
To, bari mu zo mu ci. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya bani Zinatu, sannan kuma yasa take ladabi da biyayya a gare ni.
Godiya ta tabbata ga Ubangijin Abdulhamid da ya zamto mai kyautata ma abokiyar zamansa.
Mu je ko? Allah ya sa.
Ba na buƙatar komai.
Allah bai ni likita ne, zan yi tafiya aiki na. A ofisin da kake? Ka kira gaito da
Kai da madam first thing sai ka closing inda ita.
Ina abin da nake so.
Ɗauki wancan abin, ɗauki a
Salma! Au. Akramakallahu. Da kuma farena. Ya bi gida na fara da na kusa gida. Ina jin na yi fatan layi. Nan ba ɗaki ne.